Eh, to ka san shi harka ta jama'a, spectators suna buƙatar wani abu da zai ja hankalinsu. Dole motan sai ya zama na cewa ba ordinary mota ba ne, ya zama na akwai wani abu da zai ja hankalin mutane domin wasa. Harkar sport abu ne wanda raina yake so, so shi yasa nake a wannan system ɗin. Dan ni ko budurwa ba ni da, budurwa ta mota ta ce. Shi sa ko da wane lokaci komai ita nake wa, duk kuɗina da na samu a kanta nake tafiyar da su. So alhamdulillah, irin nasarorin da na samu wannan gari da na zo wasa Zuru, a time ɗin da na fara zuwa, it was 2019. A time ɗin I was the youngest drifter a Nigeria. Time ɗin ina da 19 years of age. Eh, to ai ka san daman lokacin da aka fara motocin suna ba su kai si abin da ake so ba. Amma gradually, a hankula, abu da ya nisa, a hankula ana upgrade, ana upgrade, har Allah ya kawo mu matakin da ake son a samu na irin mota da irin kafa horsepower engine da ake so da irin abubuwan standard na mota. Yanzu insha Allah, Allah ya hore mana mun yi kuma ana gani. Abu ne wanda ba zan iya misaltawa ba. Ka san shi harka ta gasa kullum abin da aim ɗin da ake sa a zuciya, aim ɗin cewa kai insha Allah kai za ka yi nasara. To a yayin da abokin takara ya doke ka, gaskiya ana jin ba daɗi matuƙa. To amma wannan shi ne yake ƙara mana courage, sannan kullum ya zama na a ce kana fitowa da burin cewa kai ma za ka kai wannan mataki.